Abin da ya sa na bar fim, Maryam Keke. Wata taba taba na neman mai numfashi da wuka. Yadda hukan jaruma ya fara. Jaruma Maryam Keke da aka fi sani da Autar Tatin Tatin ta bayyana ta daina fim sakamakon ta koma makaranta, inda ta wallafa wani hotonta mai ɗauke da rubutu da aka rubuta cewa: "Assalamu alaikum. Ina so zan ba wa masu cewa ina zaɓen wanda zan yi wa aiki a Kannywood haƙuri. Gaskiyar magana ita ce na bar Kannywood, ba kuma don wani abu ba ne sai dan ina makaranta, kuma wani lokacin aiki da makaranta yana haɗe min. Shi ya saka na ajiye ɗaya zuwa gaba. Idan na kammala zan ci gaba. Amma yanzu iya modelling nake yi, wato tallan kaya. Na gode sosai." Kana ƙasa ta ƙara da rubuta, "A yi haƙuri, da na zo ina aiki na bari na tafi ku yi asara. Gwara na faɗa muku gaskiya, kuma duk wanda ya ɓata min na yafe masa, ni ma amin afuwa, na gode sosai. Godiya ta musamman ga Abubakar Bashir Mai Shadda." Masoyin da sun yi ta nuna alheri game da yi mata fatan alkhairi, wanda kuma wasu ke tambayar ta batun fina-finan da ta fara fa masu dogon zango irin su Ɗan Jarida da Gidan Sarauta, duka ta bayyana sai dai a yi haƙuri. Duk da dai jaruma ba ta fiye shiga rigingimu ba, amma 'yan kwanakin nan shafukan sada zumunta sun ci kasuwa a kanta da dama, musamman rikicinta da Aisha Humaira da kamun da ta saka aka yi mata. Baya ga wannan kuma sai hirarta da Freedom Radio da ta bayyana da Fanta aka yaudare ta aka fara yi mata fyaɗe. Wanda wannan magana ta ɗauki hankali ta kuma jawo mata cece kuce da maganganu da dama, inda wasu ke cewa ta tuna wa kanta asirin da Allah ya rufa mata. Wasu ko na cewa neman suna ne na ƙarshen mataki.
Wanda ya lalata min rayuwa, sai ta siyo min Fanta, saboda a lokacin ina matuƙar son Fanta. Sai ta bani sai na sha. To kurin ma ni kaina ma tashi ne kawai sai na ga mutumin yana kuka, ban mutum ne sosai. A wannan lokacin ma shi kansa ma kawai ya nuna cewa bai ma sani ba, kawai yana da ganina da ita kuma shi ya ɗauka ni take haka nake, kuma bai san ƙarama ba ce ni saboda ina da ƙiba.
Ita kuwa jaruma Khadija Mai Numfashi a sukwana ta ɗauki wayarta ta shiga shafin TikTok, inda take kira ga masoyanta da su yi hattara da masu buɗe shafukan sada zumunta na boge da sunanta, wanda ta bayyana ana damfarar mutane da sunanta. Wanda wannan matsala ce da kowane jarumi ko jaruma har ma da sauran sanannun fuska ke fama da shi. Sai dai Mai Numfashi ta ƙara da bayyana halin ni'yasin da take ciki na wata da ta niƙo gari ta zo ganinta. Bayan an haɗa su a waya ta yi mata godiya game da bata na mota, kasancewar bata gari, sai aka sake kiranta da cewar ga yarinya nan da wuƙa ma take yawo tana kukan sai an haɗa ta da Khadija. Khadija ta bayyana already da suka yi waya da yarinyar, dama ta ji kamar taɓa taɓa ce, amma dai ta yi mata iya abin da za ta iya, ta sallame ta. Amma a cewar ta, kawai yanzu bata kai lamarin ga hukuma ba tukunna, kasancewa bata san me kiran nata ba, ba kuma ta san yarinyar ba, kuma ita ba ta gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To jama'a, na zo na ɗan yi bayani ne akan ɗan wani abu da yake faruwa wanda ni ban ji daɗin shi ba. Duk da dai soyayya ce za ta sa mutum ya buɗe account da sunanka. Akwai account yanzun nan da na lissafa 13. Khadija Mai Numfashi, Khadija Mai Numfashi, Mai Numfashi. Ana using da shi akan TikTok ɗin nan, bayan kuma ni ba ni bace ba. Account ina guda ɗaya ne, shine wannan wanda ko da yaushe nake posting akan shi. Ban taɓa buɗe wani account ba bayan wannan. Akwai soyayyar da za ta sa wani ya ciri abinka ije ya posting a matsayin shi masoyinka ne, saboda kaya abin da ya burge ko kuma yana son ka haka nan. To wannan dalilin ne yasa na zo ne magana akai. Akwai account da yawa wanda ake cewa ni ce, bayan kuma ba ni bace ba. Account ban da alaka da mai account ɗin nan, kowa ya san account ina guda ɗaya ne, ban taɓa buɗe wani ba bayan wannan. Sannan abin da ya sa ma na zo ne magana akan wannan, akwai wani wanda ya kira ni ya ce shi ɗan sanda ne. Akwai wata yarinya da aka damfare ta 600,000 akan cewar ni ce, kuma a TikTok muka haɗu, account ina ne mai suna Khadija Mai Numfashi waye waye. Na ce ba ni bace ba, na mai bayani da ke bana gari da kaina ma zan je in musu bayani, saboda ba ni bace ba, ban kuma san mai account ɗin nan ba, ban taɓa ganin shi ba. A yau da na lissafa account ɗin da aka buɗe da suna na Khadija Mai Numfashi, na lissafa 13 a iya yau da na gani ke. Wasu idan suka buɗe account ɗin da sunana, ina bin su ta private na musu magana. Komai na sa su je su sa, soyayya ce na sani, soyayya ce za ka yi abu a ɗauka a saka. Amma me ba a ce ka je ka damfari wani dan Allah ya baka dama ba, ko kuma ka yi amfani da sunan wani ka damfari wani. Ba ni bace ba, ban taɓa yi ba, dan Allah a kiyaye. Sannan ina yawan samun ƙorafi akan Facebook, ba na yi, ban taɓa yin shi ba, ban iya shi ba, ba kuma ni bace ba, ban taɓa yi.
Sannan yanzu maganan da nake muku, a ɗazu ina aiki na ga wata namba an kira ni sau takwas. Sai na bi namban, sai yake ce min sunan shi Adamu, shi yana Rijiyan Zaki ne. Akwai wata yarinya Amina da ta zo daga Mina, tana son ta ganni, kwanan ta 3, shi kuma ya rasa yadda zai, da ƙyar ya samu namba na. Allah ya sa na ɗaga. Yanzu da Allah yanzu in ɗau yarinya. Sai na ce to, abin ya zo kaina kenan. Sai na ce a bani yarinyar. Muka gaisa da ita, na tambaye ta, ta ce ai neman ta ma ake a gida, waye waye da sauransu, tana so ta zauna a gurina. Na ce to, an kuma kenan. Kwanaki an ta Aisha ta yi irin wannan. Sannan kuma akwai wata, wace ce, something Hafsa, ita ma an mata irin wannan. Na ce to, yau ni ma ya zo kaina kenan. The same dai abin da ya faru dai da Anti Aisha, amma ni bata kwana a guri na ba, ba kuma ta ganni ba saboda bana gari, sannan kuma bata ga kowa nawa ba. Na mata bayani, na ce mata yanzu to in aka baki kuɗin mota zaki koma gida? Ta ce za ta koma gida. Mun gama gaisawa da yarinyar nan, an gama komai, ya kashe waya. Kawai sai na ga kiransa sau uku. Sai min text da ban daga ba, da ke aiki nake yi. Sai ke ce da na daga, na ce Adamu lafiya? Sai ke cewa ai yarinyar nan ta ce ba za ta taba tafiya ba har sai kin dawo, ko kuma a kai ta gurin mahaifiyata. Na ce to ai ban san ta ba, gashi gashi, tunda kun gama ka je ka kai ta gida ka ƙyale ta. Tom, yarinyar nan ta dinga musu ihu tana kuka. Sai yake cewa to kamar fa yarinyar nan fa tana da taɓin hankali. Na ce Adamu eh, ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba, kai ma ban san ka ba. Duk da soyayya ce za ta sa ka so mutum. Bayan nan sai na ga kira har sau uku. Da na bishi na ce Adamu lafiya? Sai ya ce ai yarinyar nan ta fashe da ihu, ta ce dole dole sai ta zauna sai na dawo gari, ko kuma a kai ta gurin mahaifiyata ta zauna. Aka yarinyar nan ta magana, ta ki magana. Na ce to, abin ya zo kaina kenan. To ni dai ban faɗa wa hukuma ba saboda bana gari, kuma ban san yarinya ba, ban ganta ba, shi kansa mai magana ban san shi ba, ban gan shi ba. Amma dai na san dai na yi abin da dai zan iya wanda za a mai da ita gaban iyayenta. Muka yi ta dai waya dai da yarinya dai, abu dai ya ƙi ya ƙi cinyewa, na kashe wayata tunda ni dai ban san ta ba, kuma na yi iya abin da zan yi. Sai ya kuma kira na, sai ya ce wai ai da wuƙa ma a jikinta, da wuƙa take yawo, wai ta ce sai ta kashe shi idan har bai kai ta gurina ba. A'a, na ce Adamu ni fa ban san ka ba, ita ma kuma ban san ta ba, kuma na muku iya abin da zan muku shikenan. Har ma raina ma ya dan so ya ɓaci a lokacin. To da muka gama dai sai ya kashe. Wannan shine, ban kai hukuma ba saboda bana gari, kuma ban san shi kansa, ban san me yake ba. Dan a maganan ma yarinyar ma da muka yi waya da ita, zaka ji maganar ta kamar irin kamar ba ta masu hankali ba dai haka dai da sauransu. Ko da gaske ike ko ba da gaske ike ba, ni dai na faɗi wannan, ban san su ba, ko da ma abu ya tashi, kuma na musu iya abin da zan musu. Sannan da Allah da Annabi, ba wai hanawa na yi a buɗe TikTok da sunana ba, kawai dai damfarar da aka yi ce ban ji daɗi ba. Sannan amma ina ƙara jan hankalin mutane akan masu bibiyan waɗanda ba su ba ne ba, a ce su ne a damfare su. Ina shan irin wannan kes kes ɗin da yawa, ban da alaƙa da su. Na gode.
Wannan kenan. So mun hauka aka ce zub da yau. A yayin da ake labarin jaruma mai kayan mata ta haukace tana asibitin masu rangwamen hankali ana mata magani. Sai fa aka shiga zakulo wasu bidiyoyi da ta dinga yi a sanda take da lafiya, da aka dinga zaton neman jawo hankalin jama'a ne. Ana bayyana ashe alamun zaucewan ne, ba a gane ba, sai da abu ya tsanani. Ga kaɗan daga ciki.
You know very well that it is my turn to sleep with our husband, yet you entered his room. You know very well that it is my turn to sleep with our husband, yet you entered his room. Hadiza, don't try me. Wallahi, this whole house is not enough for me and you. Hadiza, don't try me.
Kar ki sake ki ja da ni. Kin sani sai yau ranar kwana na ne kika shiga ɗakin miji, in ba iskanci da rainin wayo da rainin hankali ba. Kin sani sai A'a, ai mama, ai ki ai mama, ai ki
Kin ki ne, ki haƙuri, na haƙuri, waye ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
A'a, ai mama ta san yau ranar kwana na ne shiga ɗakin miji.
Tana so da maki magana ne, ki haƙuri, ki haƙuri.
You know very Ai mama, ai ki haƙuri. Ina zuwa, ina haƙuri.
Ki haƙuri.
So what is wrong with Jaruma? Why is Jaruma hawking her Bobby on Instagram? Is it that bad now? Have you guys seen the video? Let's watch it together.
Africa, and this is what I wanted to ask. If any one of us gets invited to the inauguration as a date, is that seen as betrayal? If anyone
Is it that bad now? Just because some bloggers decided to take some days off to focus on the election. You guys are that desperate. You are so desperate, you decided to sell one Bobby on the internet. Ah!
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.